نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, شر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 20 ga watan daren 5 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 19 ga watan 6 shekara 2026. Wannan kuma insha Allah shine ƙasar 148 cikin jerin karatukan da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka na Riyadus Salihina na Imam Yahya An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah ya azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanar su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga Darul Hadis, makantar da Malam Albani asasa domin da awarsa ta salafiya. Allah ya jikan malam, Allah kuma yi da nufinsa, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu ƙari lafiya. To muna nan a babul isti'zan wa adabihi. Mun kanta ayoyin da malam ya kawo, za mu tashi hadisi na farko ko? Na'am. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الاستئذان ثلاث، فإن أذن لك وإلا فارجع. متفق عليه. Wannan hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari aka samu. Shi kuma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alisti'zanu salasan, neman izinin shiga sau uku ne. Fa in udhina laka, idan an baka izini a ɗaya, na biyu ko na uku ɗin, to sai ka shiga. Shine ta kare fa in udhina laka fa da kul kenan. Idan an baka izini ka shiga. Wa illa, idan ko ba a baka izinin ba, farji, ka koma, ba wata matsala. Ina fatan fahimta. Wannan shine ladabin da manzon Allah ya sa idan ka je mai istizan din. Ina fata sallaman kai ta sauko shine istizan din. Assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum ba amsa. An kai sallama uku ba amsa ba, sai ka dawo. Ba za ka ci gaba da bubuga ƙofa ba, ba za ka samu yaro kuma mene ba ka aika, sai ka dawo. To in kuma da mai gidan zai ce maka wa alaikum salam, malam da Allah ka ɗan haƙuri, ban san mutuwa yanzu ba, kar ka jawo shi, kar ka ce kuma ka juya kawai. Kamar yadda Allah ke ce mana la tadkhulu bayta hatta tastanisu wa tusallimu ala la, inda Allah ke cewa fa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Idan aka ce ku koma, ku koma, komawar shine mafi tsarki a gare ku. Da haka bai kamata ka ji haushi mai gida ba dan ya ce ka ba zai samu fito yanzu ba ko ka koma. Balantana ka je ka gama dafa daba a bakin titi kana zagin shi kaman wani me ya tara me kaza, an je gidan shi an mai sallama kaza da kaza. Abin in kuɗi ka kai mai, in ka ga dama sai ka hana shi. Amma in ka san addini ba za ka ce dan ka kai mara ka fasa dan baka san uzurin da yake ciki ba. Kun gane ai. Wa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna ma ju'ila al-istizan min ajli al-basar. Sahal yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-istizan, an sanya neman izini ne shiga. To yanzu akwai wani abu guda biyu, ko da kai sallama kuma an amsa maka, a nan kuma sai ka nemi izini shiga, kamar za mu zo hadisi in shigo. An fahimta ko? Sai ce mene? An sa dokan neman izini da sallama da neman izinin shiga din Min ajalil basar, saboda idanu, saboda kada idanu ya je gano abin da mene ba bai kamata ya gani ba. Ka iya sallama kawai ka faɗa ka jefa ƙafa ka shiga, sai ka tadda matar gidan tana wanki watakila, ko tana cikin kayanta na zaman gida, ba kayan da ake fita. To dama ai macen tana zaman gida ba zaman take ba in ba daidai ke da in za ta fita ba. Ina fatan fahimta. Ko ka tadda mijin ainihin da ba zai so ka gan shi ba, ko wani yanayi da gidan da ke ciki ma misali, ko ɗakin ko. To wannan duk shi sa aka ce ka bari tukuna sai an baka izini, ko ɗan jira ɗan ba minti 5 nan. Duk wannan kakka damu akan shi. In baka da uzuri ka ce to malam, eh, kafin minti 5 nan bari in je in dawo, ina da uzuri, ni ma nan da minti 15 zan dawo misali, ko ba haka ba? Abu ne na fahimta. وربعي بن حراش رضي الله عنه قال: حدثنا رجل من بني عامر استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في بيت، فقال: أعلج؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم لخادمه: اخرج إلى هذا فعلمه الاستئذان وقل له: قل السلام عليكم أأدخل؟ فسمعه الرجل فقال: السلام عليكم أدخل؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وسلم فدخل. رواه أبو داود بإسناد صحيح. ربيع دان حراش yake cewa قال ce haddathana rajulun min Bani Amir, wani mutum cikin kabilar Banu Amir ya ba mu hadisi, shi sahabi ne wannan tabi'i. Ista'adana ala nabi sallallahu alaihi wasallama, cewa ya nemi izinin shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa fi baitin, alhan almina wani gida cikin gidajen shi. Faqala, sai ce: a aliju, in shigo? Ita kalmar walaja yalij ilaj shi ma nufin shiga ne, ina fatan fahimta. To sai dai kalmar adkhulu ta fi ta zama kamar ladabi da abin nan dacewa da wajen. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da khadimi, ga mai masa hidima: ukhruj ila hadha, tafi wajen wannan mutumin da yake cewa a aliju, fa'allimhu listi'zana, ka sanar da shi yanda ake, wace kalma ake amfani da ta neman izinin shiga gida. Wa qul lahu, ka ce da shi: qul assalamu alaikum adkhul, ka ce da shi ce assalamu alaikum a adkhul. A fasami'ahu ar-rajulu, sai mutum ya ji maganar manzon Allah, wa qala assalamu alaikum adkhul, sai ce to, sai gyara kuskuren shi, ya ce assalamu alaikum a adkhul. Fa adin lahu nabi sallallahu alaihi wasallam fa dakhala, annabi ba shi izini sai shiga gida. An fahimta ko? To wannan larabci kenan, ko ba haka ba? Ba a ce dole sai ka da larabci din ba, duk da in mutane sun yi larabci an fi so su ringa magana da larabci. In sun iya an fi so su ringa magana da larabci, amma baka iya ba za ka yi da Hausa ka: assalamu alaikum wa rahmatullah, in shigo? Ka ce eh, to sai ka shiga. Wannan rawahu Abu Dawud bi isnadin sahihin. Wa an Kilda ibn Hanbal radiyallahu anhu qala, daga Kilda dan Hanbal Allah ƙara masa dace, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, fa dakhaltu alaihi wa lam usallim, kawai sai na shiga wajen shi ba tare da sallama ba. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: irji fa qul assalamu alaikum a adkhul. Ka ce ko ya ce ko ma kai sallama sannan ka ce in shigo. Wannan shi ma Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisin da isnadi wanda yake mai kyau. Jama'an fahimci wani abun ko? To Allah ya samu dace, da yara da manya duka da mata da haka ake koya musu wannan ladabi na sallama din. Babu bayani anna sunnata idza qila lil musta'dini man anta an yaqula fulanu. Wannan babun zai bayani cewa anna sunna, abin da sunna ta gudana akan shi, idza qila lil musta'dhini, idan aka ce mai neman izinin shigowa gida, al musta'dhini, zal din sai a samu tosali ƙasa kenan. Aka ce da shi man anta, aka ce shi waye kai, ya ƙulu sai ya ce, an ya ƙulu ya ce fulano, ya ce wane ne, ma'ana ambaci sunan shi da aka san shi da shi. Idan da alkunya ko da mene aka za a iya gane ka sai ka ambace shi. Kun gane ai ko? In kafinta ka ce kafinta ne, inda za a shi za gane.
In baban Zainabu ne, sai baban Zainab ne. In kuma baban wani, in kuma wani suna da kabi wanda dai aka san ka, sai ka faɗi sunan da aka san ka da shi. Yawwa, fulan fa yusammi nafsahu, sai ambaci, sai kira sunan kanshi, fi ma yu'rafu bihi, cikin abin da aka san shi da shi, sunan da aka san shi da shi. Me wa sunanka a gama da mutane suka san ka shine mene? Dan Asabe ko? To me wa kuma asalinka sunanka Ismail. To wane sai ka ce Ismail Ahmad ne. To kaga ka rikita abu, ba za a gane ba. Sai ka ce Dan Asabe kafinta ne. To shikenan za an gane waye. Allah samu fahimta. Sai kun au kunyati au kunya, ko kuma faɗi alkunyarsa, baban wane. Wa karahatu qawlihi ana, da kuma kyamar mutum ce ni ne. Ce waye, sai ka ce ni ne. Ka samu zai baka mamaki ba. Wai a waya fa mutum zai kira ka baka da lamba, sai ka ce assalamu da Allah ke magana, sai ah, baka gane ni ba. To ta ina za a gane ka? Ina ba ko ba haka? To ta ya zai gane ka? Kana Lagos, yana Zaria misali. A'a, ni ne fa wani fa, sai ka matsa ce ni ne wani fa. Ka ce wani, eh wallahi wani nan da yawa ban gane ba. A'a malam, ni madi ya zauna ya fanci. A to yanzu ai waya ce, zai ka isa lambar shi ko da nan ko kuma an daɗe ba dawa, sai ya to malam ni ne wanda muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi kaza, ko kuwa ne ba lamba kai ce in kira. Ina fatan fahimta. Amma wani sai ɗauka ma an wulaƙanta shi, wai ya kira ma ana tambaye shi waye. Ko ba haka ba ne ba? In ya ji haushi kuma sai kashe wayar ko? To Umma ta gaida Aisha. Malam cewa an Anas radiyallahu anhu fi hadithi al-mashhur fil Isra'i, daga Anas a cikin wannan mashahararren hadisin nasa wanda ya rawaito mana hadisin Isra'i na manzon Allah. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa sa'ida bi Jibrilu ila sama'i dunya. Sannan sai mala'ika Jibrilu ya hau da ni saman duniya. An ce sa'ida, as-su'ud shine al-irtiqa'u ila al-ali, mataki mataki zuwa sama shine mene? Eh, shine as-su'ud. Ina fatan fahimta. Kuma as-suqud kuma fa shine at-tarajju ila al-ard, sauka ƙasa ƙasa ne a ce saƙaɗa ya sauko, sa'ada kuma ya hau sama, ko ba haka ba? Ilaihi yas'alu al-kalimu tayyib wal amalu salih wa man yuridillahu an yashraha sadrahu yaj'al sadrahu an yahdi wa yashrah sadrahu wa man yurid an yaj'alahu menene wa yaj'alahu harajan dayyiqan. Eh, ya karatun yake? Jawo ayi mun gani ko zan karasa. Ai ba jin murya ka ne, dan fula ne kai malam faɗa. To ko kunan da ba lafiya ne. To dai kalmar da ke son ka tunda kun gane aya ko suratul An'am ko to ka annama yas'adu fi sama, wanda yake nufin batan Allah gara sai cire abin sai ya sa zuciyar shi game da Alqur'ani ya ringa jin kaman yas'adu yana hawa zuwa sama, shine as-su'ud, yana hauhawa zuwa sama, sai zama ana ƙara sama zuciyar shi na ƙara ƙuntacewa. Allah shi kyauta. To ya ce sa'ida bi Jibrilu ila sama'i dunya, malaka Jibril ya hau da ni zuwa sama wannan ta farko da muke gani. Wannan giragizan fa ba su ne saman ba fa. Kana jin ana ce Bahaushe ya ce wani ya ke ta hazo ko? Eh, to in kawo jirgi akwai kana zuwa zaka an kun shige hazan ma kun wuce shi can, sai dai ka ga kana hango ga hazan kai ma har dai kake kallo. Haka zan ga ƙasa ka kalli madan ka kalli sama ƙasa zaka hango ka gano shi. Ina fatan fahimta. To wuce shi ake kai gaba ɗaya, ba wani tazara ce da shi sosai abin nan ba. Allah samu dace. To sai ke cewa fastaftaha, sai mala'ika ya nemi a buɗe masa ƙofar sama. Faƙila aka ce man hada, waye nan? Qala Jibril, sai ce mala'ika Jibril ne. Kila sai aka ce wa man ma'aka, waye tare da kai? Qala Muhammadu, annabi Muhammad ne alaihi salatu wassalam. Thumma sa'ida ila samai thaniya wa thalitha wa rabi'a wa sa'irihinna. Sannan ya hau sama ta biyu da ta uku da ta biyar da har zuwa sama ta ƙarshe, duk abin da ake maimaitawa kenan. Wa yuqalu fi kulli babi sama'in, Ana faɗa kowace ƙofa, kowace sama ɗin, man haza, waye wannan? Fa yaqulu, sai shi ce Jibrilu, malaika Jibrilu ne. To da wannan yana cewa idan kai sallama aka ce waye, sai ka ce sunanka ne wani, sai ka ambata. Kun gane? Wani Abi Dharr radiyallahu anhu qala, daga Abu Dharr Allah ƙara masa ya dace, kharajtu laylatan min al-layali, a wanda dare cikin dararaku na fita, fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yamshi wahdahu, sai na ga a daren manzon Allah yana yawo, yana tafiya shi kadai, ba mai gadi. Kun fahimta? Ku duba dai irin halin da manzon Allah ke da shi na cikin mene, na abokan adawa, tunda akwai Yahudawa suna nan a kewaye da Madina. Yahudawan Fadaka ne, Yahudawan Ƙainuka, duk suna kewaye da Madina, kuma makiya ne na ƙarshe. Sannan Qurayshawa kuma an ci su a Badar, an ci su a kaza, amma manzon Allah yana yawon shi haka a cikin gari shi kadai. Waja'altu amshi fi dhillil qamar, ya ce sai dinga tafiya a inuwar wata. In wata yayi haske, yana da haske, ai shi ma yana fidda inuwa kamar rana. To ma'ana dan duhu duhun nan ba na hasken, sai ringa tafiya. Faltafata fara'ani, sai manzo Allah ya go sai gani, fa qala, sai ce man hadha, waye nan a cikin duhu? Fa qultu, sai nace Abu Dharrin. To kaga sunna kenan, sai ce Abu Dharr ne. Muttafaqun alaihi. Wa an Ummi Hani radiyallahu anha qalat ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaktasilu wa Fatimatu tasturuhu. Ummu Hani ta zo wajen manzon Allah, ƴar uwa ce ta Ali bin Abi Talib. Ina fatan fahimta, kaman ka ce yar mijin Fatima ne kenan ko Aliyu. To ta zo wajen manzon Allah wa huwa yaktasilu, alhalin manzon Allah na wanka, wa Fatimatu tasturu, alhalin Fatima ta mai sutura, ma'ana ta sa wani kyalle ko kuma zani ta killace inda yake, ta tsaya tana gadin wajen. An fahimci abun ko? Yawa, faƙala sai ce, wato abin da aka da wannan sai ka ga ya za wani abin zai wata kila ƙwaƙwalwa ka ta buga maka ko? Haka ne ko ba haka ba? To kaga ku mu mun tashi ne a inda ake bayi ma a cikin ɗaki ake yin shi. A ɗakin ma sai a wani ɗakin ma ga an ware nan wajen wanka ne, nan wajen kwalliya ne, nan wajen kaza kaza. Wataƙila ƙwaƙwalwa ba ta baka ana iya yin wanka irin wani a waje haka ba. Ina fatan fahimta. To da nan kududdufi sai ga manyan mutane ma sun je sun cire kaya nan bakin kamaca, nan rafin da za a ƙetara nan, rafin mai raban nan. Daga mutum ya je ya cire kayan shi, ya yi wanka, ya wanka, ya gama, ya sa ya tafi, saboda yinin da aka tsinci kai wa lokacin. Ina fatan fahimta. Da ba bayi ma a gida zamanin sabu farko farko musulunci ba su da bayi, sai dai mutum na buƙatar bayan gida sai ya fita ya nisa da daji, sai je bayan gidan sannan ya dawo. Har mata haka suke a da a zamanin. Sai da Abubakar ringa ce, Umar ringa ce, ya Rasulullah, ka killace matanka, in matan wasu suna fita, kai bai dace matanka suna fita ba. Annabi ya ce ka bari sai Allah ya sa hukunci akan abun tukuna. Ina fatan fahimta. Amma daga baya da aka samar da bayi, shikenan sai aka bari sai an ga zama a cikin gida. Kun fahimci wani abun ku? To wannan ba kakka ɗauka wani fili fita ka wani waje ne killatacce ta sa ta ƙara killacewa, sai ta tsaya tana gadin manzon Allah a wannan wajen. Wannan ba wani abu ne. Inda a ce manzon Allah a wani ne, wataƙila shi ma da bayin, wataƙila fa ban tabbatar da bayin a cikin ɗaki za a yi, wataƙila shi ma. Kun mun ci abun ko? Allah sa mu dace. To shine sai yake cewa faqala, sai ce man hadihi, wace nan? Qultu, ce ana Ummu Hani, ni ce Ummu Hani. Ma'ana ta kira sunanta kenan ko? Da wani suna? Alkunyata da ake kiranta da shi Ummu Hani. Muttafaqun alayhi. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala qataitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fadaqaqtu al-baba. Jabir ce na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na kwankwasa ƙofa, shine dakka ya dukku dakkatan kenan ko? Wana na kwankwasa ƙofa, fadaqaqtu al-baba, na kwankwasa ƙofa. Fa qala man hadha, ce da ni waye nan? Wa qultu, ce ana, ni ne. To Jabir ai yaro ne a lokacin, kaga irin amsa ce ta yara a lokacin. Fa qala, sai ce ana ana, me kuma ana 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 kake? Annabi da irin ta'ajjub ɗin nan, fa aka annahu kariha. Kai da kana ganin manzo Allah mai to maganar, kana ganin ya kyamaci wannan kalmar ta ana ana ɗin nan ne. Da haka ba daidai ba ne a kira ka ko abin ka ce ana, ni ne wa ni ne kawai, ka kira sunanka.
Babu istihbabi tashmitil adis. Wannan babi na gaba zai kwantar da mu kuma musabancin gaida wanda ya atishawa. Tashmitu al-adish, gaida mai atishawa. To yadda za a gaida shi din ma za mu ji a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimta ko? Al-adis ko al-atish, ko an fahimta ko? Atis ana nufin mene? Atis shine mene? Mai atishawa. Atishawa, eh. Wa idza hamidallah ta'ala, amma sharadi da ya atishawar ya gode wa Allah, ma'ana ce alhamdulillah. Wa karahatu tashmitihi idza lam yahmadillah ta'ala. Sannan babu zai kanta da mu cewa babu kyau a gaida mai atishawa in bai ce alhamdulillah ba. Yayi atishawa shi ja baki shiru, kuma sai ku ja baki ku shiru ku ƙyale shi. Wa bayanu adabu tashmiti, sannan babu zai bayanin ladduba da ake wajen gaida mai atishawa din. Wal idash wa tasa'ub, da idash da ita kanta atishawa yayi kamata kai in kana yin ta. Tasa'ub kuma shine hamma, mutum ya hamma ya buɗe baki, duka zai kantar da mu ladduban da ya kamata mutum ya kiyaye a wajen. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, inna Allah yuhibbul udasa, Allah na son masu atishawa, ko kuma yana son atishawa kenan ko. Wa yakrahu tasa'uba, Allah na kyamar hamma. Fa idza dasa ahadukum, idan ɗayan ku yi atishawa, wa hamidallahi ta'ala, gode wa Allah madaukakin sarki, kana haqqan ala kulli muslimin sami'ahu, ya zama haƙi akan duk musulmin da ya ji shi yana godiya ga Allah, an ya ƙula lahu, ya ce da shi, yarhamukallahu, Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama. Jama'a, an fahimci wannan abun? To wannan yana mana kenan idan mutum ya ce hacin ya ce alhamdulillah, ba mutum ɗaya ne zai ce mashi rahmakallah ba. In mun kai mu 100 sai mu ce mashi rahmakallah. Ina fata mai ta wani bai wakilta wani, dukkan mu za mu ce mashi rahmakallah. Haka ya ce haqqan ala kulli muslimin sabi'ahu, haƙƙi ne kan duk musulmin da zai ce mashi yarhamukallah. Shi kuma za mu da zai faɗa shi ma. Wa amma tasa'u, amma kuma annabi ya ce ita hamma fa inna ma huwa min ash-shaytan, tana zuwa ne daga shaytan. Kun gane? Fa idza tasa'aba ahadukum, idan dan ku yi hamma, falyaruddahu mastata'a, ya ƙoƙarin gimtse wannan hammar da gwagwadon abin da zai iya. Ina fatan fahimta. Idan ta so zai iya datse ce datsin ba zai datse, ya ɗauki hannu sai mene? Ya rufe bakin nasa. Fa inna ahadakum idza tasa'aba, domin idan ɗayan ku yi da ya hamma, da hika minhu shaytan, sai shaytan ga mai dariya, wato dan adam ya gaji. Ina fatan fahimta. Saboda ita atishawa kun ga relief ne, ƙarshen ta bukhur, tiriri na sanyi ko na gajiya ko wasu abubuwa, tiriri na sanyi da wannan abun da mizaj ɗinka ya mizaj, wato me za ce da Hausa kenan, yanayin temperature ɗinka ya hau. Kun fahimta ko? To mutum na atishawa sai ka ji ɗan samu sauƙi na fitar wannan abun. To shi sa zama alkhairi ne, rahama ne a gare ka. Kun fahimci abun ko? Amma ita hamma kuma fa abu ne wanda yake zaka ji an ɗaɗɗaure ka a jikinka, ko ba haka ba, da wata gajiya da wani abu wanda in ka yi ta ba abin da take ragewa sai ƙara ma gajiya. Ina fatan fahimta. To shi kuma shaiɗan mugun maki ne. Inna shaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Haka yake so duk abin da zaka sha wuya, kamar da Allah ce da kafare, waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwahihim wama tukhfi sudurhum akbar. Su duk abin da za ku sha wuya shi suke fata. To haka shaiɗan duk abin da ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا.